Shugaban ƙasan suke wa zagon ƙasa. Zagon ƙasa ake cewa ko?
Babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, ya caccaki gwamnatin tarayya a kan kama ƙananan yara tare da tsare na tsawon watanni ba tare da zuwa makaranta ba. Sannan daga ƙarshe Profesan ya ɗauki alwashin ɗaukar nauyin karatun yaran tun daga ƙasa har zuwa ƙarshe. Wannan magana ta Profesa Makari ta sa mutanen Najeriya da yawa sun shiga taitayinsu, inda suka fara ganin su ma fa za su iya abin da ba su iya ba. Duba ga yadda Profesan yake a matsayin malami, ba matsayin attajiri ko kuma mai mulki ba, yana irin wayannan abubuwa na abin alkhairi. Mutane da yawa sun fara jinjinawa tare da miƙa godiya zuwa ga Profesa Ibrahim Ahmad Maqari.
Yara ƙanana, yara ƙanana an ɗauke su kwana 90 da wani abu, an je an kulle su. An zo an yi masu wani hukunci tun daga ɗaukan nasu da irin abin da ake tuhuman su da shi da irin hukuncin da aka yi masu, duk sai ka rasa gane wai kuwa da gaske muna son Allah ya tausaya mana? Wai da gaske muna son rahamar Allah? To wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne, ko da yake mun ji labari muna fatan kuma ya zama, amma wannan ba zai sa mu rufe idanu ba. Ba zai sa mu rufe idanu ba, don da abin da na niyya daga nan wajen karatu za mu tafi wajen yaran ne. To amma mun ji labari kuma mu ba dan ni abin da nake ta kallo sai ina ganin kamar masu wannan abin ma shugaban ƙasan suke wa zagon ƙasa. Zagon ƙasa ake cewa ko? Kamar shugaban ƙasa suke wa zagon ƙasa. Dan kamar suna son su munanta shi, kamar irin abin da wannan ministar ta riƙa yi wanda aka cire ta ministan mata ɗin nan. Sai ga kamar suna so su munanta suran shi wajen al'umma da wajen duniya. In ba haka ba, a wace duniya aka taɓa irin wannan saboda Allah? Wannan baƙin baƙin hukunci. Kuma mu shi kenan ba mu da aiki kullum sai ƙarar da ƙarfinmu akan raunana. Raunan nan fa wallahi yana da wani mai ƙarfi a tare da shi. Yana da wani mai ƙarfi wanda ya ce ka ji tsoron addu'ansa, babu shamaki tsakaninta da Allah. Kuma wannan raunanan baya da hukunci, kamar da kullum nake faɗi, baya da alaƙa da wai addininsa, mai addini ne, mara addini ne, musulmi ne, ba musulmi ba ne, matuƙan mazlum ne, an cuce shi ne. To wallahi lamarinsa yana da haɗari. Ga inda ya kamata a je a ƙarar da ƙarfi, an juyar da ƙarfin ana ƙoƙarin ƙarar da shi a mutanen da ba su la haula lahum wala quwwa.